أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أآنك يا معين.
فصل العاشر.
Alfasal ashiru, fasali na 10 a cikin wannan babi na farko wanda yake bayyana darajoji da makaman Annabi alaihi salatu wassalamu a gurin Allah.
فيما أظهره الله تعالى في كتابه العزيز.
Wannan fasali zai yi bayani a cikin abin da Allah ya bayyana shi fi kitabihil azizi, a cikin littafinsa mabuwayi, na daga daraja Annabi da ya faɗa tun daga fasali na farko har zuwa fasali na tara, har ma na 10n da za mu yanzu. Gaba ɗaya ba abin da yake yi sai fito da darajojin Annabi alaihi salatu wasalam ta fuskoki daban-daban, kala-kala, daban-daban. To zai ci gaba a wannan fasali na 10, kuma gaba ɗayan tun daga fasali na farko har zuwa yanzu ɗin nan, malam mai Ashafa abin da ya yi shine ya tattare duk abin da zai faɗa ɗin, kawai yana faɗa ne daga cikin Alƙur'ani, sai dai kawai ya ɗauko masana su yi maka fassara. Tunda al'adar ɗan adam, komai komai na ɗan adam yana komawa gurin wanda ya dace da wannan ne. In mutum ya yi zazzaɓi ya ƙi warkewa, ai gurin likita zai tafi asibiti, ko ba haka ba? Yawwa, kaga ba zai tafi kasuwa wurin ɗan kasuwa ba. Haka ɗan kasuwa in zai kasa kayansa kasuwa za shi. To komai da abin da ya dace. To sai ya kawo aya, sai ya kawo waɗanda su suka dace su yi magana akan ayar, su yi bayani. To insha Allahu yanzu ma haka malam ɗin zai yi kamar yadda ya saba shi Alƙazi Iyad. Na'am.
من كرامته عليه ومكانته عنده وما خصه به من ذلك.
Na'am, min karamatihi, wannan fasali da aka ce zai bayyana, Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana a cikin littafinsa mai daraja buwayayye, zai bayyana me? Zai bayyana karamatihi, zai bayyana karamomin Annabi ne alaihi, ko karamatihi, karamomin Allah da darajojinsa alaihi da ya bawa Annabi, wa makanatihi, da matsayin shi annabin, indahu, a gurin Ubangiji maɗaukakin sarki, wa ma hassahu bihi, da kuma abin da Allah yake ɓance shi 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 kaɗai. To duk wannan fasali zai yi bayani.
من ذلك.
Daga cikin wannan suwa man tazama fi ma zakar ƙabalu.
من تزم فيما ذكرناه
Ai mun ce tun daga fasali na farko har zuwa fasali na tara duk gaba ɗaya faralar Annabi ake faɗa. To wannan karan ya sha bamban, in ji malam Iyadu, ya ce fi isuwa man ta zama, banda abin da muka tsara, fi ma zakarnahu, a cikin abin da muka ambace shi, ƙabalu, kafin wannan fasali na 10. Banda abin da muka faɗa, to ba shi za mu faɗa ba. In kuma ka ji cewa mun maimaita wata ayar, to za ka ji mun faɗe ta ta wata sigar daban ba waccan da ka ji ba. Shine suwa man ta zama fi ma zakarnahu qablu, banda irin abin da muka faɗa. Ai darajojin nasu suna da yawa, daman ya ce ba za su kirgu ba. Shi sa kaga fasali tun daga na ɗaya har na 10 shi ake. Kowane fasali kuma a wannan bugun Misira ɗin sai kaga shafuffukan da aka yi, sai ka ji irin mutane malamai gwaraza bayanan da suka yi. Na'am.
من ذلك ما قصه تعالى من قصة الإسراء.
Ne. Yana daga cikin abin da wannan fasali zai yi bayani ma ƙasahu ta'ala, abin da Allah ya ba mu labari ya yi mana ƙissarsa, wacce min ƙissatil Isra'i, da ƙissar da aka yi a cikin suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa allazi barakana fihi. Ita ce kissar, yana gaya mana shi yayi Isra'i da shi, ya ɗauke shi daga Maka Ya kai shi wato masjidil aqsa, asara tafiyar dare kenan.
في سورة سبحانه والنجم.
Ai Abubukan da ya faɗa a suratul Isra'i ita ce suratu subhanallazi asara da suratu wan najm iza hawa ko wa man dawat alaihi alqissatu
وانطوت عليه قصة من عظيم منزلته قربه.
wa qurbihi. To waɗannan surori guda biyu, wa man dawat alaihi alqissatu, ƙissoshin da suke ciki, abubukan da suka ƙunsa, min azimi manzilatihi, na daga girman matsayin annabi, wa qurbihi, da kusacinsa, wa mashahadatihi, da abin da ya mushahada
شهادته ما شاهد من العجائب.
na abin da ya gani na ajaibu qudratul jabaruti, abubukan da ya gani na ajaibu daban-daban, duk waɗannan sura ƙwaya biyu sun ƙunshi waɗannan abubukan waɗanda keɓantattu ne, ba wanda ya taɓa ganinsu, ba wanda aka taɓa yi da shi irin wannan, a ɗauke shi daga guri kaza a kai shi masallacin Ƙudus ko a tafi da shi sama a yi bayanin wannan. To da ajaibin da ya gani a tafiyar, da ajaibin da ya samu a can sama, duka waɗannan surori guda biyu sun ƙunshi waɗannan.
ومن ذلك اسمته من الناس.
Hakanan wani ɓangaren daga cikin abin da Allah ya keɓance shi a cikin littafinsa buwayayye, ismatuhu, kariyar da Allah ya bashi minan nasi, daga mutane.
تعالى:
Faɗar Allah maɗaukakin sarki da ya ce,
والله يعصمك من الناس.
nan nasi, Allah shi shi kaɗai ya asu muka, shi zai kare ka minan nasi, daga dukkan wata cuta ta kafiran Ƙurayshawa da mabiyansu da wanda suka biyo hanyarsu, duk abin da za su yi Allah ne zai jibinci kare ka.
وقوله تعالى:
Da faɗar Ubangiji maɗaukakin sarki,
وإذ يم
wa iz yamkuru bika allazina kafaru, ka tuna lokacin yawwa, wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyasbitunaka ko yawwa, har zuwa aya, lokacin da suke shirye-shiryen makirci, suke so su yi maka ta'addanci, Allah ya yi maganin su. Kowa ya zo aka turo Jibril ya gaya maka ga abin da suke ciki, wanda ka fito Allah ya jefa musu bacci, ya zo ya dinga karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, ya ɗebi ƙasa duk ya zuzzuba musu, sai da rana ta yi kwal sannan ma za su farka.
وقوله:
Da faɗar Ubangiji kuma maɗaukakin sarki a wata ayar,
إلا تنصروه فقد نصره الله.
To illa tansuruhu, idan babu ku tsaya kun taimaki addinin Allah ta hannunsa ba, to ai faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya man yayi alƙawari shi zai taimake shi. An ce ku taimaka masa ne dan a ba ku wata daraja, an ce ku taimaka musu ne dan ku samu wani matsayi a aljanna, amma ba wai dan Allah ya kasa ba, ba kuma wai dan ba zai taimaki annabinsa ba. Yana da ikon da zai turo mala'ika ƙwaya ɗaya ya yi maganin duniyar baki ɗaya, amma dan amfaninku, dan ku ci gajiyar annabin ake sa ku ku yi aiki saboda ku sake kusantar shi annabin alaihi salatu wassalam.
وما دفع الله به عنه
Da kuma abin da Allah ya ije masa fi hazihil qissati, a cikin wannan ita kissar da aka faɗa, in la tansuruhu ko na'am,
من أذاهم
min azahum, na daga cututtukan da kafirai suke wa annabi,
بعد تحريهم
luhulukihi ko bayan wato tsananin kwaɗayinsu, luhulukihi, dan su hallakar da annabi, sun nace duk hanyoyin da za su bi, luhulukihi kenan, ismul abun nan kenan, ismul hay'a,
وخلوصهم نجيا أمره
da tattarewarsu, wahulusin, da tattarewarsu ko najiyan ko masu matuƙar so
في أمره
a cikin fi amrin, a cikin wani al'amari na su cutar da annabin, suna matuƙar kwaɗayi, suna so su ga wannan, amma Allah wallahu ya asimi minan nasi.
والأخذ دارهم عليهم
Ala absar, kuma ka tuna Ka tuna lokacin da Allah ya maka wata baiwa hususiya taka, wal akhaz, da riƙon da Allah ya ala abusarihim, abusa ganinsu, Allah ya riƙe ganin. Ƙwayoyin idanuwa ba su ne gani ba, Allah shi ne yake sa ganin daban. Ga komai, ga farin, ga baƙin, ba abin da ya rufe shi, amma Allah bai ga dama ka gani ba, ba za ka gani ba. Wannan lokacin da aka yi hijira, Annabi alaihi salatu wassalamu suka fita da Sayyidina Abubakar, kaga ai sun shiga kogan abu nan ko? To da suka shiga kaga yan biyo sawu, an zo har bakin gurin. Allah da hikimar tasa duk ya sa abin da ya sa na giza-giza da kuciya da wane ne din wannan, ai duk wallahu ya asu muka din kenan ko, shi ya riƙe ganin su, sun zo har bakin gurin. Sai na baka yana cewa da za su sunkuya, wani ya sunkuya gurin takalminsa sai ya gamu. Amma wallahu akhadha ala absarihim ko, sai Allah ya riƙe ganin su inda khurujihi alaihim, tun ma lokacin da annabi zai fita daga makaɗin ba wanda ya gansu, Allah ya hana ma tun daga gida ma tukun da shirye-shiryen da aka yi duk Allah ya hana su, shine inda khurujihi alaihim, yayin da zai fita daga makaɗin.
وظهورهم عن طلبه في الغار.
Da kuma zuhulihim, wato ɗimancewarsu an ɗalabihi a bisa nemansa, sun ɗimance suna nema, da masu son kuɗi da kuma masu son mulki. Masu son mulki a gama da shi, su suna tunanin mulki yake so, shi kuma mai mulki wai baya son kishiya, baya so mulkinsa ya kuɓuce, to sai suka yi tsammanin mulki yake so. Su kuma talakawa masu son dukiya, an ce kowa ya kawo akwai raƙumi 100 za a bashi, kowa ya bazama, da masu mulkin sun bazama kan mulkinsu ya kubuce, da masu tunanin wato yanke talauci ya zo, su ma sun bazama, zuhulihim ala ko an ɗalabihi, a bisa neman inda suka yi filgari ko wa a cikin filgari kenan, a cikin kogo.
في غار. To wa ma zahara fi zalika min al-ayati.
Da ma abin da ya bayyana na daga cikin ayoyin da Allah ya keɓanci annabi da shi, shine gashi sun zo ɗin ba tare da su gan shi ba da sauransu ko cikin ayoyi inda sayyidina Abubakar yana cewa ya Rasulullah, da za su sunkuya su gan mu, ko a da za su sunkuya da sai su gan mu.
To
Annabi ya ce da shi ma balika ko mi isnaini Allahu salisuhuma ko kar ka damu, mu biyu ne ni da kai, amma Allah yana tare da mu. A wata ruwayar aka ce manzo Allah ya ce da shi kalli can, sai kawai yana duba a cikin kogon sai aka ga kogi ne, ga wani katon jirgin ruwa a bakin gaɓar daidai inda suke yana tsaye da matuƙinsa kawai. Ya ce to inda za su gamu sai mu shiga wannan jirgin, kuma mun tafi shi kenan, ai mun tafi kenan. To duk shine min zalika min al-ayati, na daga ayoyi, har ma da ayoyin da kawai daga shi annabin alaihi salatu wassalamu sai shi sai na Abubakar ne suka sani, wataƙila ma ba a rawaito mana su ba, su isu ne kawai. Da wanda ma sai shi kawai shi mai sha'anin gaba ɗaya ya sani, shi kansa sai na Abubakar ɗin da yake tare bai san wannan ba. To shi ne wa ma zahara, abin da ya bayyana fi zalika a cikin wannan tafiyar, min ayati, na daga cikin ayoyin Allah.
To wa nuzulul sakinati alaihi.
Kuma da saukowar da Allah ya yi musu wato na sakina, shine wannan kar ka damu, kar ka yi tsammanin mu biyu ne, ai Allah yana tare da mu. Kaga ai an samu sakina kenan. Daman shi shine mai sakina din. Shi ko sai na Abubakar da yake tsoron abin da zai samu annabi, to ga sakina ta zo, ina ce kar ka damu, ni da kai ai Allah yana tare da mu, kaga can ma gashi. To kaga shine wani zuli sakinati, da saukan nutsuwa da Allah ya yi musu.
Wa qissati Suraqata mimma
Bin Malikin, haka nan ma yana daga cikin hususiya da wata daraja da Allah ya ba annabi, kissan nan ta Suraqatu bin Malikin ko hasaba ma zakarahu ahlul hadisi wasiyari ko, da yanda mutanen masu masana hadisi da masu rawaito tarihin annabi suka ambata na kissa Suraqatu bin Malikin. Suraqatu bin Malikin Babban sahabi ne, amma kafin ya zama sahabi mutum ne mai ƙarfin gaske. Suraqatu bin Malik mai ƙarfin gaske, kuma yana da wani abu tun a jahiliya, yana da wani abu da ya gada, shine yana da kibau guda biyu. Amaranillahu an af'ala, ɗaya kibiyar an rubuta haka kenan, wacce yake harbi da ita gurin farauta ko abin nan. To ɗaya kuma an ce na hanin lahu an af'ala. To duk abin da zai yi, duk abin da zai yi, sai kibau ɗin da suke cikin kwarinsa ya girgiza, ya girgiza, sai ya ɗauko ɗaya. To yana ɗaukowa, mai ta ce? In ta ce amarin lahu an af'ala, shi kenan, sai a zarce. Allah ya Umar ya yarda in yi, sai kawai a tafi. In ko ya ce na hannun lawa anu, Allah ya hana kan in yi, sai ya haƙura ya dawo. Tun jahiliya ake haka. Yana jin an ce raƙumi 100, an ce kafin wani ya fita, ko siddi bai sa ba, dan kawai wani ya riga shi. Ya ɗauki kibansa da kayan faɗansa ya bi ta, a ruwaya ma ce aka yi ta bayan gida ya bi, dan kan wani ya gan shi ma yamma zai zumbur ya riga shi. Shine dan a samu yanke talauci kenan. Ya fita kuma Allah ya so ya nuna wa al'umma annabi darajar annabin. Duk waɗanda suka fita neman annabi ba wanda ya gan shi, ba wanda ya gan shi, ba wanda, amma shi sai Allah ya nuna masa ga su ƙuru-ƙuru, ga sayyidina Abubakar a gaba, ga sayyidina Rasulullahi yana bin sa a baya. Sai ga shi sayyidina Abubakar ya waiwaya ya ce, ya Rasulullahi, ga su nan sun cin mana. Ya ce, kar ka waiwaya, rabu da su. Ya hango su ya zabura, shi Suraqatu bin Malikin ɗin nan, sai da ya zo dab da su sai ya kada wannan kwarin nashi, ya kada, ya kada, yana ɗauko ɗaya sai ya ce, na hanin lahu, Allah ya hana kan yi. Sai ya mayar, ya tsaya, ya shiru, ya tunani, in koma babu raƙumi 100 kenan. Ya bari suka yi gaba, sai ya sake bin su, sai da aka yi so uku, ko da yaushe sai ya yi haka ya ga wannan. Shine kissa Suraqatu ɗin. A ƙarshe kawai yanke shawara cewa kai, babu wani zancen Allah a ciki, ko ɗiga yawwa, kawai a san abin da za a yi. Kawai ya zabura a guje, ai kawai yana zabura kawai sai doki ya tuma da shi. Ya ga dai alamar akwai azaba. Wasu malaman sun ce ya dinga ganin kaman wuta a gabansa da sauransu. To kuma shi kenan fa abu ya ɓaci, sai ce amana, amana, ya Rasulullah Muhammadu, amana. Manzo Allah ya tsaya ya ce, to shi kenan an baka amana. Ya ce to na yi alkawari ba zan yaƙe ku ba, kuma na yi alkawari daga nan zan koma, duk wanda ya taho neman ku zan gaya masa in ce ai na gama da wannan ɓangaren kaf, duk iya binciken da za a yi na yi ban gan ku ba, saboda haka in kaɗa shi wani ɓangaren. Wannan an bani wannan amanan, ni kuma na yi alkawari zan yi haka. Annabi ya ce to an baka wannan, ina ma maka wani alkawarin cewa insha Allahu ina nan ne maka alkawari za a sa maka wato me yake da suna kambin sarkin Farisa. Kamar yanzu a ce za a ɗauko kujerar Trump ko wane ne, ba shi ne shugaban duniya ba dai ko? To nema alkawarin za a baka hular sama. A wannan lokacin annabi ya gaya masa sai an sa maka hular sama tunda ka yi wannan alkawarin. Sai ya juya kuwa, duk wanda ya haɗu da shi dama an san shi, an san shi kaman Khalid bin Walid ne, kowa ya san shi. Duk inda ya haɗu da su ya ce na yi iyayi na nan ban samu kowa ba. Ka gani an ce a zaman wannan ya sa shi daga baya ya musulunta, kuma sai da aka je yaƙin aka ci Farisan aka ɗauko aka ɗora masa a zamanin sai na Umar. Kaga wata mu'ujizar kenan tun kafin wannan. Annabi ya zo ya tafi, sai na Abubakar ya zo ya yi shekara kusan 12, sannan sai na Umar ya zo aka je aka buɗe Farisan kuma aka ɗauko wannan, kuma kwamanda ya ce ina Suraƙatu yake, ce zo a sa maka. To shine fi Suraqatu bin Malik, shine hasabu ma zakarahu ahlul hadisi ne suka kawo wannan hadisin kaf ɗinsa, su Buhari sun kawo, da masu siyar da masu magazi duk a cikin littattafansu sun kawo wannan kissar.
Wasiyar fi qissati gari.
Ita ce wannan.
To Wa hadisi hijrati.
Wa hadisil hijrati, haka nan ma duk a hadisin hijira ma duk an kawo labarin Suraqatu. Zance ne na mu'jiza, waɗanda ma suka rubuta littattafan mu'jizatin rasuli duk sai da suka kawo wannan. Saboda gaibu ne, da ba dan an gaya annabi ba ai gaibu ne. Zamaninsa ya zo ya tafi, zamanin sayyidina Abubakar ya zo ya tafi, zamanin sayyidina Umar ya zo an yi nisa ma, sannan sai aka zo aka tabbatar da wannan. To kaga da Allah ya yi nufi mutanen duniya ko irin wannan ai sai su yadda a ba da imani ko abin da aka faɗa wurin shekara 20, gashi kuma hakan ne, ba a samu kuskure ba. Na'am.
Wa minhu qawluhu ta'ala.
Yana daga cikin hususiya ko darajar da Allah ya sake bawa annabi alaihi salatu wassalamu.
Inna a'tainaka al-kautsara.
Sai Allah ya bashi a ɗaina kalkausara, Allah ya bashi alkausara. Za mu ji fassarar kausara ɗin ga masanan. Fasalli lirabbika, to fa fasalli fa'u sababiyya kenan. Fasalli lirabbika, to sakamakon wannan ni'imar da aka baka, fasalli lirabbika, kai ta sallah, kai ta wa ubangiji sallah, ko wan har kuma ka yanka taguwarka ko kai layya. Inna shani aka, sai Allah ya bada ansa, ko Allah ya ce inna sha'ani aka, kaga wannan wanda yake aduwi da kai, yake jayayya da kai, maƙiyinka ɗin nan, wal abtaru, shine mai yankakken baya, shine ba shi da magada. Ko lokacin da alayhi salatu wassalamu ake haifar 'ya'yansa, mafi yawa ai duk suna ƙanana suke rasuwa, in an haife su su rasu. Ya ce to ai ga irin ta nan ma ya je ya taɓa allolinmu, gashi nan sun fara nuna masa iyakarsa tun daga yanzu ko kaza. Shine Allah ya saukar da wannan yake rama wa annabi, yake tare masa. Inna shani aka, wannan maƙiyin naka da yake cewa kaza da kaza da kaza ɗin nan, wal abtaru, shine mai yankakken baya, kuma aini nake bayarwa, zai ga yanda za a yi da shi, shi din sai sanda zai tafi ba zai tarar ba shi da kowa kenan.
A'lamahu Allah ta'ala bima a'dahu.
A cikin wannan sura da Allah ya ce inna a ɗaina kalkausara, mu ne fa muka baka alkausara. To ai a alamahullahu ta'ala yana sanar da shi bima a adahu, da abin da ya bashi. Menene fassarar kausaru? Sai ya ce hauduhu, tafarkin annabi. Wasu malaman kuma su ma gwanaye suka ce naharun fil jannati, wato wani korama ce a cikin aljanna ta musamman. Wasu kuma malaman suka ce mu ne muka baka alheri mai tarin yawan da ba wanda ya san yawansa. A wata fassara kuma aka ce alkausara ana nufin ashafa'a, lokacin da kowa yake buƙatar taimako amma an rasa wanda zai nemo taimakon, ita ce ashafa'a. Babban muhimmin abu ne.
Wakilal mu'jizatu
Kasiratu. Wasu malaman suka ce alkausara ana nufin mu'ujizozi masu tarin yawa.
Wakilan nubuwatu.
Wasu kuma suka ce ana ma nufin annubuwatin.
Wakilal ma'rifatu.
Wasu kuma suka ce ai al-ma'arifatu billahi kenan, sanin Allah, tsantsan sanin Allah, Allah ya bashi.
Summa ajaba anhu aduwahu.
To bayan Allah ya gama ba mu labarin ya bashi waɗannan duk abubukan da muka faɗa kaf wanda malamai suka faɗa, ajaba sai Allah ya ba da ansa anhu a madadin annabi aduwahu, ko ya ba wa aduwar rasuli, maƙiyin annabi ɗin nan da ya ce huwa alftaru ɗin nan ko, sai Allah ya ba shi ansa, ya masa raddi da faɗarsa da ya ce, sai Allah ya ce wannan mai wannan maganar mummuna huwal abtaru, shine mai yankakken bayan. Kaga maƙiyanka, ai maƙiyanka ɗin nan wa mubgirka, mai ƙiyayya da kai, shine mai yankakken bayan. Masu fassara suka ce to me ake nufi da al'abtaru? Suka ce ai alhaƙiru kenan, wulaƙantacce, azzalilu, wulaƙantacce dai. Ko kuma almufradu alwahidu, wanda ba shi da kowa, ba shi ne yankakken bayan kenan. Almufradul wahidu, wanda ba shi da kowa wanda zai gaje shi.
خير
Wasu kuma suka ce wanda kwata-kwata ba shi da alheri ma shine abtaru.
وقال تعالى
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Walaƙad atainaka, Allah ya ce tabbas mu ne muka baka sab'an minal mathani ko wal qur'anal azimi, mu muka baka sab'an minal masani kuma mu muka baka wal qur'anal azimi. Za mu ji masana me za su ce mana da sab'an minal masani din.
قيل السبع المثاني
Ga sunan sun fara faɗa, suka ce abin da ake nufi da as-sab'ul mathani
سور طوال.
Aswaru at-tuwalu al-uwalu ko yawwa, surorin nan ne adduwalu masu tsawo, al'awwalu na farkon farko su ne Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'ami, a Arafi ko sai suka haɗe suka ce da Amfali da Tauba ɗaya suke. Shi isa ma Allah bai raba su da bismillah ba, ya haɗe su. To su ne sab'an minal masani a gurin wasu malaman.
والقرآن
Me ake nufi kuma to da ƙur'anul azimi?
أم القرآن.
Na'am. Ana nufin ummul qur'ani. Mecece ummul qur'ani? Fatiha kenan ko? Ita ce ummul qur'ani, yana daga cikin sunanta. Sab'an minal masani, waɗancan surori guda bakwai a jere su ake nufi da sab'an minal masani. To ka ce wal qur'anul azimi, Fatiha kenan.
وقيل السبع المثاني
Wasu kuma suka ce as-sab'ul masani Fatiha ita ake nufi da sab'ul masani din.
أم القرآن.
To in haka ne, qur'anin shi kuma fa?
والقرآن العظيم
Qur'anul azimu din da ya ce Dukkanin sauran kuma tun daga Bakara har zuwa Nasi shine wal qur'anul azimi.
سائره.
Amma sab'ul masani zaka ta shine ummul qur'ani. Me mafi yawan ina ganin malaman, na iya cewa malaman Kano, ina ganin sun fi tarjihin sab'al minal masani, sun fi tafiya akan Fatiha ce.
وقيل السبع المثاني ما في القرآن
Min amrin wa nahayin wa bushra wa inzarin wa darabin.
درب مثل.
To waɗannan su kuma wasu malaman suka ce su ake nufi da saba'al masani, abin da yake cikin Alƙur'ani na daga umarni da Allah yake baya a yi kaza, wa nahayin da umarni da yake baya ka a yi kaza, ko wa bushira da albushir ga wanda ya bi wancan umarnin, ko wa inzarin da gargaɗi wanda ya tafi abin da aka ce kar ya yi, Da kuma kawo misalai na al'ummomin da suka wuce, sun yi kaza ga abin da aka yi musu kaza, sun yi wa annabinsu kaza ga abin da ya same su.
وضرب مثل.
Daraba misalin kenan, a kawo misalai iri-iri. Wa idadi ni'amin, da kuma tanade-tanaden ni'imomi kala-kala.
وآتيناك نبأ القرآن.
Kuma mu ne muka baka naba'a, labaran da suke cikin Alƙur'anil azimi ko da suke cikin Alƙur'ani mai girma.
وقيل
A wata fassara aka ce
سميت أم القرآن
an ambaci ummul qur'ani ɗin nan ita ce Fatiha, an ambace ta da mathani.
مثانية
In an ce mathani
في كل ركعة.
In an ce mathani larabci ne, wahid isnani ko ɗaya biyu kenan, ɗaya wahid ko mathani abubuwa guda biyu. To shine suka ce an ambaci ita Fatiha da sunan masani li'annaha, domin ita Fatiha tusanna ana maimaita ta so biyu fi kulli raka'atin, a kowace raka'a.
لأنها تسنى في كل ركعة.
Shine wannan muka faɗa.
وقيل بل الله تعالى
Wasu malaman suka ce a'a, Allah maɗaukakin sarki istasanaha ya keɓance ta ne ita Fatiha
لمحمد
kawai kaɗai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وزخرها.
Ya tanadan masa ita, ya ɓoye masa ita, ya ajiye mata ita, zaharaha kenan.
دون الأنبياء.
Bai ba wa annabawa gaba ɗaya kaf Fatiha ba. Shi kaɗai aka ba shi kuma aka ajiye masa.
وسمي القرآن
Masani, idan kuma ka ce ambace shi masani ko me, saboda me?
لأن القصص تسمى.
Saboda shi kuma a cikin Alƙur'ani alƙisasa, tarihi na ƙissoshin annabawa da tarihin al'ummominsu, tusanna ana maimaita su fihi a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban. Shi sa aka ce masani, mai maimaitawa.
وقيل سبع مثاني.
Fassara saba'ul masani a gurin wasu malaman,
أكرمن
a karamnaka, ai Allah ya ce mun girmama ka Da wato karamomi guda bakwai.
بسبع كرامات. الهدى.
Na farko mu muka baka shiriya, mu ne muka baka annabci, mu muka baka rahama, uku kenan.
والنبوة. والرحمة. والشفاعة.
Mu muka baka shafa'a, huɗu kenan.
والولاية.
Mu muka baka wato jibintar al'amarinka, biyar kenan. Mu muka baka girmamawa,
والسكينة.
mu muka baka sakina. Haka wasu malaman suka ce.
وقال.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وأنزلنا إليك.
Mu muka saukan maka da azzikira, alƙur'ani kenan. Mu muka saukan maka da alƙur'ani. Wa inna lahu lahafizuna kenan, shine al'ayata.
الآية. وقال.
Hakanan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a wata ayar,
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Tabbas mu ne nan muka aiko ka ko linnasi, ka zamanto kafatan ga dukkan al'umma, ko bashiran mai musu albishir da duk wanda ya bi ka, wa naziran mai gargaɗi da duk wanda ya saba maka.
قال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a wata ayar,
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Kul, gaya musu ya Rasulallahi, ko ya ayyuhan nasu, ya ku tarin al'umma baki ɗaya, gaba ɗaya kenan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, to inni rasulullahi ilaikum, ni fa manzon Allah ne wanda na zo, wanda Allah ne ya turo ni jami'an gaba ɗayanku, da larabawa da wanda ba larabawa ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, an yanke wa duk wanda ya ƙi yadda hanzari, ya faɗa ni manzanka ne, ni manzanku ne. To wanda ya bi ya shiga ƙarƙashin bashira, wanda ya tawaye ya shiga ƙarƙashin nazira. Kowa kuma tarihi baya ƙarya, an san wanda suka shiga ƙarƙashin waɗannan guda biyu shekara sama da 2000 ko abin nan, duka an ga abin da ya same su. To wanda duk yayi ɗaya daga cikin wannan, shi ma wannan ne zai same shi. In ka bi abin da ya samu wanda suka bi, shi za ka samu. In wancan yaƙi, to shi ma abin da ya samu wanda suka ƙi a baya shi zai same shi.
الآية.
Har zuwa al'aya.
قال القاضي رحمه الله.
Qadi Iyadu rahimahullahu ya ce,
وهذه من خصائصه.
To fa duk wannan ayoyin da muka faɗa, in ji Alƙazi Iyad, ya ce min hasa'isihi, yana da keɓance-keɓancen da Allah ya yi wa annabi shi kadai alaihi salatu wassalam.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wannan kuma yanzu za a zo zancen shi kansa Alƙazi Iyad.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان
Qaumihi. Ga wata darajar nan da Alƙazi Iyad shi kuma shine zai nuna tasa gwanintar. Ya ce wa ma arsalna, Allah ya ce ai fa mu ba mu aiko kowa ba, ko alƙasaru kenan, ba wanda muka aiko min rasulun daga kowane annabi illa bi lisani qaumihi, sai da harshen, sai da yaran al'ummarsa. An aiko annabi Ibrahim gurin mutanensa da Ibrananci ya zo, annabi Musa da shi ya zo, annabi Isa da shi ya zo, duk annabawan da suka zo, su Yaqubu, su Yusuf, duk da wannan yaran suka zo. Su haka ake. Saboda haka wanda ba yaransu ba, ba gurinsu aka aiko su ba kenan, yan wasu tsirari kenan, yan wasu jama'a kenan, wani gari kenan. Na'am.
Li bayyana lahum, domin ya bayyana musu tauhidi, ya nuna musu hanyar Allah, ya nuna musu hanyar shari'a, ya nuna musu hanyar bata. Duk annabawa abin da aka aiko su kenan, kuma iyakacin aikin su kenan, su nuna tauhidi kawai shine aikin su.
وخصهم
Fahassahum bi qaumihim, da Allah ya tashi aiko dukkanin annabawa, kowane annabi sai yake bance shi da al'ummarsa.
وبعث محمدا
Amma da ya tashi aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ilal halqi kafatan, Malam Alqadi Iyad ya ce sai ya turo shi ga halitta baki ɗaya. Kaga ba mu kaɗai ba kenan, har da su aljanu kenan, har su tsuntsaye, har su ruwa, har su ƙasa, har su ko ilal halqi kafatan kenan. Na'am.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yanda a hadisi ya zo, annabi ya ce,
بعثت إلى الأحمر والأسود.
an aiko ni ne fa don ku sani ilal ahmari, ga larabawa jajaye, wal aswadi, da wanda suke baƙaƙe ma, wanda ba larabawa ba kenan. Shine kafatan ɗin kenan.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a wata ayar,
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه
ummahatuhum. Annabiyu, kaga wannan annabi mai tarin albarka, al-ma'arfa kenan ko, aula bil mu'minina, shi fa yafi cancanta a gurin cikakken wanda yake mumini, min anfusihim, ga shi kansa muminin. Da za a ce ka ba da kanka ka kwanshi annabi, to in dai muminin ne cikakke zai bayar, ka haɗa ma da iyalan gidansa da mahaifansa da kaza da kaza, wanda duk mun karanta mun sani a cikin tarihi, ko ba haka ba? Mun karanta yadda sahabbai suke yi, an zo mubaraza ko mushriki zai fito ko ɗaya daga cikin Ƙuraishawa, amma kuma an yi sa'a ɗansa shi ya musulunta, zai ce ya Rasulullahi, ni ne zan fita mu yi da shi, saboda kada ma wani ya fita Allah ya bashi sa'a ya kashe shi, shedan ya zo ya dinga raya mun cewa wannan shi ya kashe babana, abin ni zan kashe shi da kaina. To shine aula bil mu'minina kenan. Su sahabbai sun kwatanta ko min anfusihim, ga su kansu, wa azwajuhu, kuma kaga iyalan gidansa, ummahatuhum, iyayensu ne. Ai haramun ne mutum ya auri mahaifiyarsa ko? Yau to kaga shikenan, ashe ba auren kenan. Kuma haramun ne ka faɗa musu wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, har wannan kenan ashe ba za a gaya wa iyalan annabi alaihi salatu wassalam ba ko? Allah ka kare mana harshen mutum, Allah ka taimake mu, wanda suke ɓace su ma Allah ya shirye su, Allah ya nuna musu daidai daidai ne, da mu da su duk Allah ya ba mu ikon bin haka. Na'am.
قال أهل التفسير.
Malaman tafsiri, Malam Iyadu ya ce sun ce, me ake nufi da aula bil mu'minina min anfusihim?
أولى بالمؤمنين أي من أنفذه.
Ai ma anfazahu fihim, duk abin da annabi ya zartar da shi, anfazahu ya zartar a cikinsu. Duk wani mumini da annabi zai ce kaza, to ya zartar a kai ko min amrin, daga wani umarni, shi kenan wannan ya zarta a kansa, ba ɗar ko baya jin komai, dole ya yadda da haka ko.
فهو ماض كما يمضي الحكم سيد على عبده.
Kama yamzi hukumar sayyidi, kaman yadda shugaban ƙasa zai yanke hukunci ko wani mai iko ya ce a yi kaza kuma dole a yi, to shi ma haka idan ya ce to dole a yi wannan ko ala abdihi, a bisa bawansa. Mutum ne mai arziki ya sai bawa ko, to duk abin da ya ce bawan zai yi, ai dole shi zai yi. To haka abin yake. Ko a yanzu idan hukuma ta ce kaza, ai dole haka za a yi. In ta ce lalle ciniki da naira za a yi, ai da naira ake, ba ka isa ka ɗauko wata takarda ko mun kalarta ba ka ce ita ce kai yanzu ita ce kuɗinka da ita za ka yi ba, ba dama. To shine wannan yamuri hukumar sayyida ala abdihi.
وقيل
A wata fassara kuma aka ce
اتباع أمره أولى من اتباع رأي
aula nafsi, abin da ake nufi bin umarnin annabi a cikin duk abin da ya ce shi ya fi cancanta daga bin ra'ayin mutum kansa. A ce gashi annabi ya ce kaza, Mutum kuma ya ga cewa ga abin da yake, ga shi kuma ga fahimtarsa, wanda duk a wannan zamanin duk muna da masaniya wannan masu da'awar yancin mata, ai duk da'awar su kenan, an tauye musu kaza, an yi kaza, kuma an fito kala-kala ta hanyoyi iri-iri, wanda za ka ji an kawo taimako, ana ta magana ƙayyade iyali, a ƙarshe sai ka ji an ce wannan sanarwa ta fito daga taimako daga wasu ƙungiya ta Amerika ko da kuma su kaza. Yanzu saboda Allah, yan Amerika su za su zo har su taimake ka kan alheri? Mai Yahudu ya fa duk abin da ya baka, ko alawa ya baka, to yana da wani shiri a gaba da zai more ka. Kuma in ya baka alawa ɗaya, to ka tabbatar ya san zai samu 1000 alawar a gaba. Ba zai baka ɗaya ba don ya samu 10. Ba zai, ya bata lokaci, wani abin zai nemo saboda tsabagen zaluncinsa. To shine bin umarnin da annabi zai faɗa kowane iri ne, shine yafi ga bin san kai, in dai har muminin ne.
Wa azwajuhu ummahatuhum.
Menene fassara azwajuhu ummahatuhum?
Ay hunna.
Ai su fa iyalan annabi fil hurmati, su ne fa suna cikin hurma ɗin nan, taharimi kenan.
Ummahatu.
Kal ummahati, kaman cikakkiyar mahaifiyar mutum da ta tsuguna ta haife shi. Duk abin da aka ce kai wa mahaifiyarka, duk abin da aka ce mutum kai wa mahaifiyarsa, to shi su ma wannan ya ɗamfara a kansu. Dole kai musu abin da aka ce kai, dole ne ka kauce abin da aka ce kar kai musu, wajibi ne, dole ne wannan.
Kal ummahati.
Haruma nikahuhunna, ai an haramta auren iyaye alaihim ko a kansu, ba'adahu, bayan annabi auren iyalan gidansa haramun ne. Duk tarihi bai mu je inda aka yi haka ba ko, amma muna da tarihi ai ko zaka ji sayyidina Abubakar, zaka ji in ya rasu ko sayyidina kaza, zaka ga wannan ya auri 'ya'yan wannan ko wannan ya auri matan wannan haka saboda isari. Amma kaga su ai saboda an hana ba wanda ya wannan.
Takrimatan lahu.
Wannan fa da kaga an yi fa an ce wato iyalan gidan annabi iyayenmu ne, ta kare matan ai dan girmamawa ne lahu ga shi annabin kansa.
Wa khususiyat.
Wa hususiyatan, kuma wannan shi kadai aka keɓa da yin wannan, ba mu tawaje a tarihi an ba wa wani dama irin wannan ba.
Wa li'annahunna.
Domin kuwa su fa iyalan gidan annabi lahu gare shi a zuwajin matayensa ne fil jannati, yanda suke iyalan gidansa a duniya gaba ɗayansu iyalan gidansa ne a aljanna.
Wa qad quya huwa abbun lahum.
Wata faɗar kuma an karanta wa ƙuri'a, an karanta wa huwa Abul lahum ko wai a cikin ayar annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum, sannan wa azwajuhu ummahatuhum, wata ƙira'a kenan. Amma me, amma fa walam yuqra bihi al'ana, an shafe ta, an mansuha ce.
Qura'u.
Wa huwa Abul lakum akwai wata ƙira'ar, amma malam iyar ya ce wannan ƙira'ar an shafe ta, ba ta cikin alƙur'ani.
Li mukhalafati.
Ai ta safa ita wannan ƙira'ar ta saba al-mushafa, mushafal Usmani kenan, wanda aka ittifaki a kansa, shi yasa aka shafe ta.
Wa qala Allah ta'ala.
Har yanzu dai Allah Maɗaukakin sarki bai gushe ba yana faɗar darajojin annabi, a nan ma sai ya ce
Wa anzala Allahu alayka alkitaba hikmata.
wale Allah ne da kansa ya jibinci al'amarin saukan maka da littafi wal hikimata, kuma ya ƙara maka ma da hikima.
Al-ayata.
Hal izuwa al'aya wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana farlullahi alayka azima, shine al'aya. Kila wace fassara malamai suka yi wa wannan ayar?
Fadluhu al-azimu nubuwati.
Fadluhu al'azimu, faralarsa mai girma, bin nubuwati, ya bashi annabci.
To wa qila bima sabaqa lahu Azali.
Fil azali. Wasu fassara kuma suka ce ai bima sabaka, na abin da ya gabata tun fil azal. Tun fil azal Allah ya riga ya baka annabci, ya baka darajoji tun fil azal, tun kafin ya halicci komai ma ya baka wannan.
Shi ake nufi da wannan wale ko?
Wa ashara al-Wasiti.
Malam Wasiɗi, babban malamin nan, shi kuma sai ya nuni, ya tashi fassarar.
Ila annaha isharatun احتمال الرؤية.
Ai wannan aya Wannan aya tana nuni ne, isharatun, tana nuri ne ila ihtimalin ru'yatin, izuwa wato yiwuwar gani, yiwuwar gani, wato yiwuwar gani shine kasan da aka yi mi'iraji. An sami wato ƙara wa juna ilimi tun daga kan sahabbai, an samu ƙari lokacin da malala ya Isra'i, daga can aka wuce mi'iraji. To ai wasu malamai sun ce da ya je Sidratul Muntaha, wasu suka ce ai ya ga Allah da idanuwansa ya gan shi. Dama ce ai yana ganin Allah, amma yanzu sai aka ce da idanuwansa ya ga Allah, ya ga Allah. Daga ciki akwai Ummul Mu'minin Aisha, ko ta ce ya ga Allah. To akwai kuma wanda suka ce a'a, bai ga Allah ba, akwai Ibn Abbas a ciki. To shi malam Wasiɗi sai ya ce wannan wa anzalna alaikal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana farulillahi alayka azima, farulillahi alayka azima, shi sai ce ai ganin Allah ne. Shi abin da ya ce kenan, shi ya tafi gurin wato Ummul Mu'minina kenan. Ai shi ne wannan farulillahi alayka azima, ya ce ihtimalin ru'yati, ganin da annabi wa Allah ne, allati lam yahtamiluha Musa alaihi salam, wanda Musa arini ko arini anzur ilaika qala lan tarani walakin unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu, ya ce fa sawfa tarani, fa harra ko Musa sa'iqa. Allah ka hore mu in ganka da idanuwa na kenan fa yake so ya gani ko. Allah ya ce ai ba zai yiwu ba. To kaga ai hususiya kenan, shi kwa gashi ya gani, shi malam Wasiɗi ne duk yake faɗa wannan, shi a tashi fasara kenan. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon girmama annabin gwargwadon yadda alƙadarinsa yake, Allah ya kuɓutar da mu ga da saɓa wa dukkanin al'amarinsa, Allah ya shirye mu shirin addini. Su kuma wanda suka rubuta wannan littafi da malaman da suke bayani, Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu ladan nan, ya kai musu ladan haccan. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko ummahatul mu'minina ko ta faɗa, yanzu muka yi faɗa, muka yi jawabi. Kuma ai daman shi la'umanniyannahu wa la'amurannahu wali batukunna azanil an'ami, ko haka shedan yawa Allah wannan alƙawarin, tunda ka banni to zan bi ta dama, in bi ta hagu, ko in bi ta sama, in bi ta ƙasa, in sa su si kaza si kaza dan ya samu abokin tafiya. Ai malamai suna faɗa, idan Iblis ya bi duk hanyar da zai yi ya sa mutum ya yi sabon Allah, ya ga yaƙi, to sai ya komo sai ya nuna masa shi ɗin na Allah ne, sai ya nuna masa shi na Allah ne, da sunan addinin, da sunan fahimtar addinin, ta nan shaidan zai batar da mutum. Ai mutum in dai yana da hankali, in dai yana da hankali yanzu ba wanda ya isa ba ka shiga rediyo ba ko a zama irin wannan mutum ya yi sakin baki, ba ma wai ya zagi shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa ba, a'a, ya faɗi baƙar magana ga matar gwamna ma ya gani, insha Allah ba za a kai alfijir ba, ya san akwai abin da zai same shi, kuma duk inda ya shiga sai an kamo shi. To kuma a ce ana cin mutuncin iyalan Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya ƙyale? Ana taɓa shi fa ya ce babu ruwanka, duk wanda ya taɓa ka yi shiru, ni ne da ni yake. To saboda Allah a ce haka? To shi shaidan haka yake, ta hanyar addinin zai bi ka. Duk wanda ya ga yayi alfasha, yayi sabo, ya sha giya, yayi kaza, ya ƙi, ko ya sami isma ko, to sai ya bi ta gurin addinin ya nuna maka ai kai na Allah ne, ai kai kaza da kaza ne. Duk wannan abin da za a faɗa wa iyalan annabi, wallahi shaidan ne ya sa suke faɗa, ba ilimi ba ne wallahi. Kuma ina kira ga 'yan uwa baki ɗaya, Da cewa ko da ma a ce da kai wane yana ɓata iyalan gidan annabi, ya kamata kai masa raddi a sa ma kaji, wallahi a hirkaka yadda kaji, ba ruwanka da raddin. Shi wanda ya alkawarin Allah zai masa raddi, in mai masa a nan ba, wallahi sai ya zo mutuwa zai ga raddin. Kai in kaji ko inna sam'a wal basara wal fu'ada ko to haka Allah ya ce, jin da kai ma wallahi tallahi sai ya jawo ma matsala a gurin Allah. Wai da sunan zaka kare iyalinsa, kar ka yadda ka ji bakan maganar da za a gaya musu, ba su da shi wanda yake da su din. In an ce ma ba Allah ne zai ba da ansa ba, ba shi zai azaba ba. Idan aka turke mutum a gaban Allah, annabi ya ƙara gurin Allah ya ce wannan ya faɗa wa iyalina bakan magana, Allah na kawo ƙara gare ka. Allah shine alƙali, annabi shine mai shari'a, shi wancan da ya faɗi magana shi aka kawo ƙara. A hankalce dan Allah za ka samu wani lauya ko san ko wani ko sama da san wanda zai kare mutum? In kai ba ka da bakin da za ka lauyance a gaban Allah zai yi wannan? To wallahi duk wanda ya ɓata iyalin annabi, wallahi annabi sai ya kai shi ƙara gaban Allah. Wannan ko ba a ƙara wata magana ba, kai ka san yadda al'amarin zai wuce, ba lalle ma a shari'ar ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Na'am.